Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yau.
Yaya Hafiz, ka ƙara so ka zauna mana.
A'a Sadiqa, ba sai na zauna ba. Na zo ne akan maganar takardun nan da muka yi jiya. To na so in zo tun jiyan, kuma sai wasu uzurruka suka dan sha man kai. Na ce a bura sai gobe da safe in zo. Da fatan dai kin haɗa su gaba ki ɗaya.
Na haɗa su, kuma na yi tunanin matan ajiyan za ka zo ka karɓe su.
To yanzu suna ina?
Suna ɗakina.
To ɗauko min su.
Ok. Bari in kira Yusra. Hello Yusra. Da Allah akan saman drawer na zaki ga wani file, tawo min da shi ƙasa falo. Okay. Hello?
Hello? Sadiqa.
Anya kuwa Sadiqa, mutanen nan ba wata boyayyar manufa ce da su akan dukiyar nan kuwa da za ki tattara ki ɗauka ki ba su?
Ba komai. Kawo kawai.
Ok. Ba damuwa.
Sadiqa ko bata gani ba ne?
Za ta zo yanzu insha Allah.
Wasiya, wasiya, wasiya.
Yau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai gida. Ah, yana ka duk wani iri.
Daga gidan marigayi Nurin ne ke.
Na garin ka ɓaci.
Na samu Sadiqa da zancen dawowa Binta gidan nan.
Bata amince ba ko?
A dama abin da ke so ke na yi. Burin ki ya cika.
A'a, in ban da abinka mai gida, ta ya za ka sa rai lokaci guda uwa ta ɗauki ‘yarta ta baka?
Ta yaya ta zama uwarta? Ita ta haife ta?
Amma dai nan duniya Bintu bata san kowa ba idan ba Saddiƙa ba a matsayin mahaifiyarta.
Wannan ba hujja ba ce. Tana matsayin mahaifiyarta ne a lokacin da take aure da Nuraini. Kuma yanzu Nuraini ya rasu. Yanzu ni ne ubanta.
Ko da ma a ce haka ne, dama na gaya maka yayi wuri da yawa, ba ta fahimce ka ba yanzu.
Sai yaushe?
Idan aka kwana biyu mana, ai yayi wuri dama, yaushe aka yi mutuwan nan mai gida?
Kinga. Samo mun ruwa in sha. Saboda in muka ci gaba wannan nan za ki ɓata min rai. Ina ciki.
Sadiqa?
Sumayya, sannu da zuwa.
Yawwa sannu, baki da lafiya ne?
Sumayya, abin da ya same ki ne ma yake shirin faruwa da ni.
Ban gane ba, lafiya, me yake faruwa?
To, gwara ke ma mijinki sai da ya wata 5 da rasuwa, amma ni yanzu tun ba a je ko ina ba abubuwa sun fara faruwa, daga wannan sai wannan.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate!
Vibrate!
I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk!
Talk. Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Doro Soap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Because they requested. Sun karɓa kafin a raba gado. Karki damu. Za su dawo miki da dukiyanki.
Gaskiya Ban ji daɗin yadda kika ɗauki dukiyar nan gaba ɗaya kika mallaka musu ba.
To, Yusra, ya kike so in yi musu?
Sai ki hana su, kuma ki yi fito na fito da su, tunda a cikin zuciyarsu akwai abu mara kyau.
Ko ma menene a ransu, a kansu zai ƙare. Wala mai kyau, wala mara kyau.
Amma yanda suka nuna zulamarsu a fili, ba kya ganin so suke yi su yi rubda ciki a dukiyar da aka bar wa Binta?
Yusra kenan. Su dukiya ta dama. Ni fata na bai wuce mijina ya kwanta cikin salama ba.
Amma Siddiƙa, mutanen nan ba su da mutunci. Waɗannan dangin mijina ki ma sun fi na dangin mijina Mansur.
To, Sumayya.
Ai sa bari mutuwan nan ta bi jiki a ɗan kwana biyu.
To, ke ma dai kya ce.
Gaskiya dai ba su da mutunci. Kamar dama jira suke Allah karɓi rayuwarsa su kwashe abin da ya bari.
Ko da sauran sun yi haka, bai kamata ya Hafiz ya yi haka ba a matsayinsa na babba. Domin abin da ya aikata rashin hankali ne, ba ɗan ƙarami ba.
Ya barka dai.
Barka da.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Nurain, ka ƙaraso?
Eh wallahi ya. Lafiya dai.
Eh, lafiya lau, amma ba lau ba.
To ai ya ai da ka shiga cikin falon.
A'a, to ai da yake a gaggauce nake ne, shine nace bari in zauna, kai kawai nake son gani din kawai.
Okay, to me ya faru ya?
Eh, na dawo sai na ga duk yaran su huɗu gaba ɗaya duk an koro mun su daga makaranta.
To me yasa aka koro su?
Eh, kuɗin makaranta ne ba a bayar ba. Kuma ka san ba ni da shi.
Kuɗin makaranta ya ca nake duka na shekara na tura.
Eh, haka ne. Na shekara, to ai ka san dama da yake ni aka baiwa, ba makarantar aka tura ba. To sai kuma wani abu ya ɗan gifta min. To sai na ɗau na wata 6 ne amfani da shi. To kuma ka gashi har mun shiga wata na bakwai ma.
To babu komai, insha Allah yaya zan turo.
To Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
A gaida Maimuna.
To ni zan koma.
To a gaishe ta. A gaishe ta ya.
Na fara haɗa miki kayan aure. Dan kin yi aure shikenan mun rabu? Me ya faru? Me yasa za ki ce haka? Ke ba mutum ba ce? Kar ki ƙara cewa haka. Hani, barka dai. Tana nan lafiya. Yanzu ma ga mu tare muna hira, duk lafiyar mu ƙalau. Me ya faru? Ya na ji muryanka wani iri? Ga dukkan alamu akwai abin da ya ɓata maka rai. Haƙuri fa za a ƙara fa, baban Binta. Shi kenan, idan ka dawo za mu yi magana, amma kuma ka san cewa ba na son garanka yana ɓaci ko kaɗan. To shi kenan, sai an jima.
Wai kun san cewa baban Binta har haushi na yake ji wani lokaci akan cewa lallai lallai in na takura masa akan su yayi musu hidima?
Amma kin ga kuma gashi yanzu ba a je ko ina ba. Ga irin abin da suka saka masa da shi.
Sadiqa.
Na'am.
Dole ki tashi tsaye. Wallahi mutanen nan ni kaina ba da ban na sa su a kotu ba, so su kai su raba ni da komai.
Wai ni kan Sumayya ma in tambaye ki. Ina kuka tsaya ne a maganan kotun ku?
Gobe dai muke tunanin za mu koma. Amma gaba ɗaya jikina a sanye yake da lamarin nan. Ni kan ma na gaya miki abin da yake faruwa?
A'a, ba ki gaya min.
Kin san sun kawo min takarda akan gidan da muke zaune, nan da wata 3 mu tashi ko kuma mu karɓi mummunan hukunci.
Me? Ban gane zancen ki tashi ki bar musu gida ba, ki koma ina to? Badiran wa marida.
Alimin wahayi.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Salamu alaikum. Sunana Iliya Mai Tukuban Tsire a cikin shirin Kwana 90. Muna gabatar muku da Abba B Motors Nigeria Limited da kuma YAM Worldwide Ventures.
Kamfanin da ke samar muku nagartattun manyan motoci.
Kamar irin su Hoho Truck da kuma Marsandi, Def 95, Iveco, treloli ko kuma tifa na ɗaukar yashi.
Za ku iya sayan kai ko kuma body.
Suna da motoci nau'ikan fuel tanker, CLG tanker
water tanker, LLP tanker, da sauran makamantansu. Muna da motoci irin su Caterpillar, excavators, grader, loader, Sparko domin kamfanonin gine-gine. Muna karɓar kwangilar aikin gina hanyoyi ko kuma gine-gine manya da ƙanana. Idan kuma kuna buƙatar wasu kaya na musamman, za ku iya ba mu supply na duk irin kayan da kuke buƙata daga kowace ƙasa zuwa gida Najeriya. Kayan ku za su iso cikin aminci har inda kuke. A ɓangare ɗaya kuma mun samar muku da kayan gyara, wato spare part, duka dai domin biyan buƙatunku. Adireshin muna nan number 3A, gida mai kallon Federal Secretariat ko gidan Gano Dalar Gaida, Katsina Road, Kanon Dabo. YAM Worldwide Ventures na nan Na'iba Flyover, duka dai a Kanon Dabo, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya. A shirye muke domin biyan buƙatunku.
Man Sallau.
Barka da an wuni lafiya?
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Ya jama'a?
Wallahi mun gode Allah.
Ka ɓuya fa.
Wallahi sai godiya. Ah, mota ka sake ne haka?
Wallahi ga ta nan.
Hai, amma kuma motar nan giredi ce.
Ah, wannan karfen neman ƙarfe kenan.
A ai da gani wannan ba magana, wannan motar giredi ce.
Kai ne mutum na uku a faɗan wannan motar giredi.
Allah sanya alkhairi.
Amin.
Allah sanya alkhairi.
Amin, amin. To sai
To shikenan, nagode, madalla, Allah ya tsare.
Godiya nake.
Allah ya tsare.
Ba damuwa.
Ina maka munna. Ya madalla.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata.
Ka ko gane motar nan kuwa?
Kamar ya na gane, ba siya yi ba?
Sadin ne zai siya maka mota? Ai mai siya masa mota Allah ya masa rasuwa. Ya siya masa mota ba sau ɗaya ba sau biyu ba. In ya siya sau biyu yana siya masa, amma duk siyarwa yake. Saboda rigimar bashi.
A'a, to kenan ita wannan motar ta waye?
Ta ɗan uwansa ce wadda Allah ya masa rasuwa.
Wai yanzu kayan mamacin ne aka fara amfani da su? To ko dai gaban gado aka yi ta faɗo a cikin gaban sa ne?
Dudu yaushe aka yi rasuwar?
To ni me yake damun mutanen mu ne? Ba sa jin kunyar bayyana salamar sa a fili. Yanzu duka duka yaushe aka yi rasuwar ne, shi ko kunyar mutane ma baya ji?
To ai ka san yanayin rayuwar nan sai addu'a.
Ka! Ubangiji da Allah sa mu dace.
Amin, da mu tafi dai kawai.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Lale lale aye lale mai charkwai mazakai din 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 din. Ha! Albishirinki.
Goro.
Ta samu, mu je waje ki gani.
Ai tun da na ga kana wannan murna na san dole ta samu.
Zo mu je ki gani.
Ni ko me za ka nuna min?
Ke matsalar ki kenan wallahi, kina da wutar ciki. Mu je ki gani. Abu ne tun da kika ga na shigo baki na hannun. Mu je. Bari in fita da backslide.
Yau dai ta samu. Allah mai iko.
Haba, alhamdulillah. Miliyan 52, miliyan 30. To, wannan kuma Abuja yake? Tab, eh, wannan yana da kuɗi da yawa. Tab, sosai, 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 ƙwarai kuwa.
Mai gida, ya na ga tun ɗazu kana duba takardu?
A, Maimuna zauna. Ai dole in duba takardu. Riƙe wannan ki gani. Ai kin yi boko, duba ki gani. Kin ga wannan? Duba, riƙe ta ki gani. Wannan ginin gidan da aka yi. Kin ga shekaru 4 da suka wuce. To kimanin abin da aka yi batar a ginin ya kai miliyan 60.
Miliyan 60?
Miliyan 60. To kuma ma fa tun fa kafin kaya su tashi. Yanzu kin ga a yanda lissafi ya tashi sai ya kai wajen miliyan 200.
Ka ce Nurainin ba ƙaramin mai attajiri ba ne.
To ba ki ga wannan ba, kin ga wannan ƙaramar? Wannan ƙaramar da ke ganta wannan. Wannan ƙarama kenan da kuɗi. Wannan wata katafariyar filaza yi. Sama ɗaki 30 ne, ƙasa shago 30 ne. Duk gabaki ɗinsu kuma kowace tab take da kaya da kuma alata na kuɗi na mamaki.
Mai gida, shi yasa nake ji da kai. Ka ce bana za mu yi umara.
A'a, Maimuna, ai har tawali. Bayan mun je umara ko muke zuwa duk juma'a ko kuma duk ƙarshen wata, bayan mun je mun dawo kuma mu yi biza mu tafi Dubai mu je mu shaƙata.
To yaya? To yaya dai? Ga sabuwar amaryata, wannan mota ta ce, ki taya ni murna.
Sabuwar amaryarka?
Eh mana, mota na yi. Ki taya ni murna mana.
To ta ya za a yi taya ka murna motar da ba taka ba?
To motar ta waye?
Ta ya Nuraini ce.
To ina ya Nuraini?
Allah ya karɓi abinsa.
To ai kin ga yanzu kayan shi ya zama nawa tun da bayana.
To wai kai, ta yaya ma aka yi motar nan ta zama taka?
Saboda ni dan uwansa ne.
To dan kai dan uwansa ne? Kawai daga rasuwarsa sai ka fara hawa motarsa?
Ke matsalar ki kenan, rashin gane al'amura.
To ta yaya kake so zan gane irin wannan al'amarin mai cike da son zuciya?
San zuciya?
Eh mana, ko dan dan uwanka ne, ai kayan na magada ne.
To tsaya, a bashi mota a kayan na magata ne, su waye magadan?
Wai yanzu, dan Allah zuwa kai ka samu Sadiqa ka ce ta baka duka mukullan mota?
Eh mana, to motar ta ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau fa ko kwana 10 ba da rasuwarsa ba.
To ke, a harkar gado waye gaya miki ana jinkiri wajen rabawa?
To an raba gadon ne?
To dai an kusa dai rabawa, an kusa sauran kaɗan.
To sai ka bari a raba kafin ka fara amfani da kayansa ko?
Kin ga, riga malam masallaci na yi fa. Tun kamun a raba ni kin gatawa. Daga buhu sai tukunya.
Mai gida, ina ake yin haka?
Kin ga da Allah dakata. Ni fa ba jahili ba ne, ko ke ce za ki faɗa min abin da ya kamata na yi? Ha'a, kai ka ji shishigi.
Ni fa ina so in tseratar da kai ne, domin na ga kana so ka kai kanka wuta.
Au, wai ni ɗan wuta ne?
Ni ban ce ba, amma dai na ga kamar ka ɗauko hanyar shiga wutar.
Ni kuma na yi alƙawari, wallahi ba za ki taɓa shiga motar nan ba. Na zo miki da abin alkhairi, wai na zo in nuna miki ina ta rawar jiki, amma kin zo kina ta jawo min wayansu ƙauli da ba'adi, wai ke za ki nuna min wai wallahi hassada ce. Allah hassada ce.
Mai gida, wannan fa ba fa jifa'i ba ne ba. Ni gaskiya nake faɗa maka.
Ki riƙe gaske ki, ni bana so yanzu kika sake tabbatar min da cewa hassada kike min. A'a. Wannan rayuwa ina ta zaune da maƙiyata a gida ban sani ba. In ba ki ci, in ba ki sha. Shikenan. Wai matarka ma kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasiyar rayuwa.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, Sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce? Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu Wizi ɗin?
Gaskiya yallaɓai, ban sani ba.
Ko kai mu ɗakin ɗinki.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Muna so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin nan kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har ƙiyayyarka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
To gidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu ka daina wannan harkar, ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.